Action.
Yakwa! Na fahimta sai kuma na gane, na kuma ga kayan. Wannan ɓangaren leshika ne ko? Da ke ba wani shaida su ni nake yi ba, tunda sha'anin. Kai! Wannan ɗan Musan fa ya haɗa kaya fa.
Garban ƙauye, lafiya na ganka a nan, me kake yi?
Eh, ai tunani nake ta yi. Wannan ɗan Musan zai iya biya na tsabar rabanan da itara a gurin nan kuwa? Wai baban Nura, baka san me yake faruwa a Najeriya ba? Baka san me yake faruwa a jihar Kano ba? Baka san menene yake faruwa a kantin Kwari ba? To shahararren kamfanin Ɗan Musa Investment suna nan sai shirya wata hamshakiyar garaɓasa. Shine ni kaina na zo domin ɗaya bayan ɗaya a yi ta akan idona, domin rabano in rinka fita iya zuwa hannun masu haƙƙi. Ka san mu ne masu haƙƙin rabano. Wato baban Nura, a nan kamfanin na Ɗan Musa Investment, leshi, tsagwaron leshi a garaɓasa da za a yi na 12,000 ya koma 8,000, na 10,000 kuma ya koma 7,000. To kai kana ganin zan bar wannan garaɓasar ta wuce babu ni ne? Ko kuma zan yi ƙasa a gwiwa duk wannan abubuwan da za a yi su babu ni?
Wacce rana kenan za a fara, Garban ƙauye?
Eh, ranar Juma'a 1 ga watan sabuwar shekara, Januwari. Kuma za a yi ta yi, za a yi ta dandazo, a yi ta yi, sai an ebi kwana 30 ana jibga wannan harka. Shi yasa ai na baro mai lodi a gida, na taho ni kaɗai in zo in lodi kaya. Ai Alitini tana jin zaya bunan ta ce lallai mai gida tashi ka je. Dan Musa Investment ɗin nan fa shekarar ta wuce ɗin nan fa ta ebi garaɓasa. Aka zo aka yi cincirundo. Shi yasa yanzu sai muka saka kwana 30. Ai ni na bada takarda approval letter na pap pap pap, na ce dole sai ka kwanta da kai saboda al'umma.
Sorry da Allah.